Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba Yakasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu.
A jiya mun tsaya ne a tattaunawar da Yaya Suleiman da Nana Asma'u ke yi kan shawoyin da za a magance matsalar da suka daɗe suna ɓoyewa, inda har muka tsinkayo muryar Yaya Suleiman na faɗawa Asma'u da ta taya shi da addu'a, insha Allahu zai ɓullo wa al'amarin. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kabir kasancewa zai je kos a Cairo, shi yasa aka ɗaga nasa bikin da Fatima kamar yadda Momi ta so a haɗa auren nashi da yayan nasa. Hakan bata samu ba, sai aka ɗaga bikin. Washe gari aka kawo wa Momi amarya gidanta, ta sallami 'yan kawo amarya. Washe gari ta haɗa su ita da Suleiman, ta yi musu nasihohi sosai, ta kuma damƙa wa Suleiman amanar Hadizan. Tare suka koma Kaduna da yamma lis, suka ɗau hanyar komawa Kaduna. Haka ma Nana da Huzaifa suka wuce nasu gidan. Maryam na zaune da yara a falo tana kallo, suna wasa abinsu a ƙasa, don ba su fara tafiya ba, suna ta yawansu ta hanyar rarrafawa. Hon ɗin motar Suleiman ta ji ya sa ta miƙewa da sauri, cikin farin ciki ta nufi hanyar waje. Shi kuma ɗan ɗaure fuska yana kallon Hadiza ya ce mata,
Kar ki kuskura ki ce za ki yi magana da matata a matsayin ki kima na matata. Duk abin da na faɗa mata ina buƙatar ki goya min baya. Ba na son fitina, akwai lokacin da zan faɗa mata matsayinki a gurina. Kina ji na ko?
Kawai ta faɗa, ya ce, "Good." Tare suka fito daga motar, ganin Suleiman tare da wata ya sa ta ɓata ranta. Gabanta na faɗuwa, tsaf annurin fuskarta ya ɗauke gaba ɗaya. Ya ƙarasa kusa da ita, ya ɗan dafa ta. Saboda baƙin ciki ta ture shi, tana kallon shi, sai ta ce da shi, "Wannan fa, daga ina, Suleiman?"
Oh, wannan Hadiza ce fa, ƙanwar Huzaifa, ta zo hutu ne.
Hutu, Suleiman? Wani irin hutu? Nan ai ba gidan Huzaifa ba ne.
Kinga, amma dai ni ma ‘yar uwata ce ko, tana da hurumin shiga cikin gidana, kawai don kwana 2 da za ta yi, ai kawai kwana 2 za ta yi. Kin ga ma sai ta dinga taimaka miki da kula da twins ko?
Har ga Allah, ba ta yarda da maganarsa ba, amma sai ta dake, ta ƙaƙalo murmushin ƙarya, ta ce da shi, "Shi kenan, sani da zuwa, shigo mana." Tana riƙe da hannunsa suka fara tafiya. Hadiza ranta ya yi dubu ya ɓaci, wato tsoron matarsa yake har yake mata jan kunne a kanta, wani irin zama za ta yi kenan a gidansa. Haka ta ƙarasa cikin gidan har ya zauna a kan kujera, ta fara masa hidima yana ɗauke da yaran shi yana musu wasa. Su ma suna dariya don sun san shi. Kujerar da ke gefensa ta zauna, jikinta ba ƙwari, Maryam ke ta hidima da shi, ta jera masa kayan sanyi da su snacks. Suleiman kuwa cewa Maryam yayi,
Maryam, ɗan nuna mata ɗakin da za ta sauka.
Zan sa a shigo mata da kayan ta ɗaki.
Maryam kuwa cewa tai ba da inda Nana ta zauna ba, kawai a sa ta a cikin ɗakin ta zauna can.
Oke, to zan sa a kawo mata kayanta daga cikin mota a kawo ɗakin.
Wai har kwana nawa za ta yi ne? Na ji kana ta kiran kaya a mota. Ta yi masa ƙuri da ido da alamun tambaya. Kurɓar lemo ya yi, ya gyara zamansa ya ce,
Kar ki damu, ba wani daɗewa za ta yi ba fa. Daga nan ai can gurin Nana za ta tafi.
Oh, ta kallo Hadizan, yadda ta ci kwalliya dole ta girgiza da kyan yarinyar. Ga ado ta ci kamar za ta gasar sarauniyar kyau. Maryam irin matan nan ne masu kishin mazacensu matuƙa, ba sa son kowa ya raɓe su. Mu je ki yi wanka ki huta, kun sha hanya. Kallo ya ba Hadizan da shi suka haɗa ido, yi mata alama da ido kanta yi haƙuri, ta rufa masa asiri. Haka suka shiga ɗakin da aka tanada domin ta, wanda a da ɗakin Nana ne da ta zauna. Tun koma wasu Huzaifa ya kula akwai damuwa a tattare da Nana, saboda haka bayan sun gama cin abinci ya riƙe hannunta yana kallanta, inda ya soma faɗa mata.
Nana, wai me ke damun ki? Na lura tun bikin sa Hadiza kike cikin damuwa. Me ya faru?
Ce masa tai, yayi ina tsoron abin da zai je idawo. Kowa zai san ainihin magana na gaskiya da muka ɓoye. Sirrin da ke ɓoye zai fito fili, wanda ba zan so hakan ta faru ba. Kaga ku ba ni kaɗai ba, hatta yaya Suleiman ma yana cikin damuwa. Katse ta yayi ta hanyar faɗin.
Na fahimci inda maganar ki ta dosa. Kar ki damu, ba abin da zai faru. Amma kin san ko ba daɗe ko ba jima, gaskiya za ta yi halinta ko? Dole sai kowa ya san abin da kike ɓoyewa.
Amma yaya ba yanzu ba. Ina tsoron fushin su daɗi, ina tsoron halin da yaran nan za su kasance. Duk da ni na jawo kowa hakan. Ta faɗa tana kuka. Dafa kafaɗar ta yayi yana lallashin matar tasa ta hanyar faɗar.
Ya isa haka, ki yi shiru kar ki haifo min bebi mai kuka. Dan zai ji mominsa na sharɓar kuka haka. Ki ƙara akan jaruntar da na san ki da ita.
Shikenan yaya, Allah ya dafa mana.
Amin.
Wasa-wasa satin yaya Suleiman bi da yin aure. Duk abin da ake Maryam bata sani ba. Ya kalle ƙa gurin Hadizan idan Maryam ta tafi aiki. Don kuwa a kullum sai ya ta faman aikin lallashi. Yana ba ta haƙuri. Ita dai ba ta cewa komai don ta ga alama yana shakkar ɓata wa matarsa rai. Baya son fushinta ko don ta haifa masa ‘'yan biyu shi yasa. Don ta lura shi mutum ne mai son yara sosai. Tun ba da ya san wace ce Hadiza ya daɗa mai da al'amuransa gaba ɗaya kanta. Yana kula da ita sosai. Duk ran da Maryam ta fita, normal yake dawowa, don kuwa zama suke irin na masoya na mata da miji da suke zaman lafiya tsakaninsu da Allah. Babu tunanin da Maryam bata yi ba game da zaman Hadiza a gidan. Babu abin da bata yi a cikin gidan ba na kwalliya, don kuwa duk wani abu da ake yi tana yinsa. Hakan yasa take zargin Suleiman da Hadiza. Dauri yau ta dawo daga asibiti, ta shigo da sallama, babu wanda ya amsa mata, ta kutsa kanta cikin gidan kai tsaye, babu kowa a falo, kuma shakka babu ta ga motar Suleiman a waje, ga mata kalminsa ya dawo kenan daga ofis ɗinsa. Kicin ta shiga don ta sha ruwa, ta fito kenan ta dinga jiyo alamun ana dariya daga gurin ɗakin Hadiza. A hankali ta dinga zuwa har ta ƙarasa bakin ɗakin. Buɗewa ta yi a hankali, sai can ta bangaza ƙofar da sauri gaba ɗayanta. Abin da idanunta ya gane mata ya sa ta yin ihu ta hanyar faɗar, Kanal Suleiman, me zan gani? Kai da wannan? Dama abin da kuke kenan idan bana gidan? Ni za a yi wa rufa-rufa? A ce min zuwa hutu kawai ta yi? A ina ba za ta taɓu ba. Gani so kuwa ba zan gane ba. To wallahi baka isa ba. Tabɗijan.
Ni za a ha'inta? Ta faɗa hawaye na zubo mata, inda shi kuma ya miƙe daga zaunen da yake ya manta da ita. Ba wai ganin nasu da yi ba ne ya ɓata masa rai. Abin da ya ɓata masa rai irin sunan da ta ambata ta kira matar tasa da shi. Ƙarasawa ciki ta yi ta riƙo kwalarsa tana kuka. Suleiman, ka cuce ni, ka ci amanata, wallahi baka kyauta min ba. Don rashin kunya sai a gidanka a gaban 'ya'yanka da matarka. To wallahi Allah ya tona asirinka, kai da wannan munafukar, to wallahi yau sai kin bar min gidana. Wallahi ba zan yarda ba. Kina cin abinci na ashe kina ci min dunduniya ta ban sani ba? Kina ha'inta ta? Yo Allah na. Ka cuce ni ka gama da ni wallahi. Hadiza ta ce, Malama ya ishe ki, kar ki kuskura ki sake jifa na da waɗannan mugayen kalamai naki. Dan ba zai yi tsaya ina kallon ki ba, ba tare da na ɗauki wani mummunan mataki a kanki ba. Ai shiru tsoro ba tsoro ba ne ba, gudun magana ne. Dan ku ni ma daidai nake da ke. Na iya takuna, dan haka ki shiga hankalinki. Yaya Maryam tsayawa ta yi sororo tana kallanta, inda ta tafe zancen nata da. Ke? Ke kuma a kusuwa? Da ina faɗa kina faɗa, ina magana da mijina zaki saka min baki? Suleiman katse maganar su yayi ta hanyar faɗar.
Kun ga ya isa haka. Ya kuke neman maida min da gida sai ka ce gidan mahaukata.
Kaga, ka ce haka mana, tunda borin kunya ya riga ya kama ka. Yar uwa ka kasa a ɗaki ɗaya, na san tanya kuke wannan taɓar gazar kuke cutar da ni. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba har abada.
Ya isa Maryam. Na ga alama kina son maida ni ƙaramin mutum. Ba zai yi kina faɗa min duk magana da kika ga dama ba. Ni ba yaron ki ba ne. Ni mijinki ne. Kin gane?
Na ji kai mijina ne. Ita kuma wannan fa wace ce ita a gurinka?
Yadda kike a gurina, haka ita ma take a guna. Kina da ja ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Suleiman, ban gane ba. Kana nufin cewa darajar mu ɗaya ni da ita a gurinka?
Ai kin ji da kyau, matsayin ku ɗaya ne a guna. Babu makawa, ki sa hakan a cikin zuciyarki.
Ina! Wallahi ba zai yiwu ba. San ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Ni Maryam ai min kishiya? Ina! Suleiman, na daɗe da sanin cewa akwai abin da kake shirya min. Dama munafunta ta kake yi kawai. Shine dan gulma za ka yi aure ba da sani na ba? Dama wallahi na san zuwan da kai Kano ba alkhairi ba ne ba, sharri ne a gare ni. Ta fashe da kuka inda ta soma faɗar. Yadda ka ɓata min rai Suleiman, na maka alƙawarin sai na ɓata maka. Kar ka manta, ni na san komai naka. Wallahi sai na yi maganin ku. Na cin amana ta da kai. Ba zan lamunci wannan ba. Ni zauna da kishiya san ba zai taɓa yiwuwa ba. Fita ta yi daga cikin ɗakin ta banko ƙofar. Hadiza kuwa ta bi shi da kallon tuhuma. Ita ma idan nata ya cika da hawaye. Ga twins na kuka inda ya bi su da kallo.
Dan Allah, kin ga Hadiza, ki rarrase su, bara in je in dawo, kin ji?
Bai ji cewarta ba ya fice daga ɗakin. Zaunawa ta yi akan gadon ta fashe da kuka ita ma. Wannan wani irin masifa ne. Ta runguma yaran dukansu na kuka. An rasa mai rarrashin wani. Cikin ɗakinta ya same ta tana watsi da kaya. Hannayensa ya harɗe guri ɗaya ya jingina da jikin ƙofa yana kallanta. In dai Maryam ce, za ta aikata fiye da hakan shi ya sani. Daga ƙarshe ihu ta saka masa ya toshe kunnuwansa ya shiga ɗakin da sauri yana ƙoƙarin riƙo ta tana fisgewa inda ta soma faɗar. Ka cika ni Suleiman, ba na ƙaunar ganinka saboda wannan rashin mutuncin da kai mini bayan kasancewa kai ɗin baka haihuwa. Amma ban nemi ka rabu da ni ba. Shine da rashin gode wa Allah da butulci zaka ci min amana ka yi aure ba tare da sani na ba. Ba ka tsoro ma kowa ya san halin da muke ciki ni da kai? Ce mata yayi.
Ba da sarrai na hakan ta faru ba. Ni ma momi da daɗi suka zartar min da abin da ban sani ba. Kuma kin san iyaye, ni ban isa kwata-kwata ne musu musu ba. Ke ma kuma kin san halin momi.
Kaga malam cika ni Suleiman.
Ai ka riga ka gama da ni wallahi. Ni ma wallahi zan fasa kwan kowa ma ya rasa farin ciki da kwanciyar hankali a danginka da kanka gabaki ɗaya. Ƙara katsa matar tasa yayi da faɗin.
Maryam, ki kasance mai yarda da ƙaddara, ki ƙara akan yadda na san ki a da. Ki kasance matar rufin asiri kamar yadda na san ki. Kin kasance mai goya min baya wajen duk wani matsala da ta taso min. Ki ƙara akan na da don Allah. Ni in kin tozarta ni, wace riba kika samu?
Ai in ban tozarta ka ba, wannan auren zai tona asirinka. Yayin da kowa zai san cewa kai ne mai matsala baka haihuwa, sai ka nemi abin kare kanka. In har na riga na gaya musu yadda aka yi ka samu wa'annan 'yan biyun tunda baka haihuwa. Ai Suleiman, ka yi gangancin yin aure ba ta da tunanin abin da zai zai.
Ni dai roƙona, ki mara min baya, ki yi shiru da bakinki, ki yi haƙuri. Na san na miki ba daidai ba wajen ɓoye miki auren da na yi. Ki ɗauki haka a matsayin ƙaddara da bin umarnin iyaye. Ke kin san ina son ki, Maryam.
So Suleiman, sam kalmar so bata dace da kai ba. Bai kamata ma ta fito daga bakinka ba Suleiman, sam sam. Suleiman, ni na riga na san matsayinka a gurina tunda har ka ɓoye min zancen aurenka.
Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi inda ya bi ta da kallo. Burinsa ya lallaɓa ta yi shiru ta haƙura ta daina maganar nan, amma ya ga alama abin ba zai yiwu ba, inda ya so mu faɗar.
Maryam, in har kin taɓa sona kuma kin yarda cewa ni ma na taɓa son ki, kuma har in kina ganin girma na, na haɗa ki da Allah ki yi haƙuri, ki bar maganan nan. Auren da na yi ba shine zai nuna cewa ba na son ki ba. A'a, ki ɗauka auren dole na yi, amma ni na san cewa za ki rufa min asiri.
Kallo ta bi shi da shi inda ta yi tsaki ta koma ta zauna kan kujerar da ke cikin ɗakin inda ta haɗa kwai da gwiwa tana kuka.
Suleiman, ka gama da ni. Ka gama cuta na kan mai Allah na ka cuce ni.
Kusa da ita ya je ya dafa ta yana shafa kanta a lokacin da take kuka. Haka ya lallaɓa ta ta yi shiru, amma ya san Maryam ba haƙura ta yi ba. Shirin nata na da ma'anoni da dama, amma ya zai yi dole sai ya lallaɓa ta. Wannan maganar ta samu ta kulle a yanzu baya son Hadiza ta san me ake ciki tsakaninsa da matarsa. Don tonon asirinsa tamkar rushewar zaman lafiyan kowa ne a danginsa. A ranta take cewa
wallahi dole ne ma na lallata wannan auren, ko mai zai faru sai dai ya faru. Don wannan ni ku aka yi wa, in har wannan ta haihu ko ta samu ciki, na gama lalacewa, kowa zai san cewa ni ke da matsala. Suleiman zai guje ni, saboda haka duk yadda zan yi sai na lalata wannan auren. Zan yi haƙuri na ɗan wani lokaci, amma kuma akwai lokacin da ya kamata na tada wata rigimar ba yanzu ba. Ya zama min dole na ɗan yi shiru na wani lokaci, amma ba zan yarda na rabu da Suleiman ba. Ina ba zai yiwu ba. Zan san abin da zan yi, amma ba yadda za a yi na yadda wannan yarinya ta samu ciki har ya san cewa ba laifinsa ba ne ba, laifina ne.
Makwat! Ta yawo wanda ya ƙarasa ƙasan maƙogwaranta da ƙyar har wani zafi-zafi take ji. Ta ci kukan takaici na auren da ya yi, ga kuma takaicin cewa in Suleiman ya samu ɗa ko ‘ya daga wannan yarinyar, na gama zama bora a cikin gidan nan, amma bai sake ta ba.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.